Gani gaskiya. An fara ku. Mutane mu ya yi
An gama kwaye.
Zai ƙara yi kuma insha Allah.
I was born in the year 1972, 1st January 1972, and I grew up in Minna. I started my elementary school in Minna here. I started in Waziri Primary School, and I moved to Zarumai Primary School, and then I finished in Kano at St. Louis Primary School. I now moved to secondary school level, where I got an admission into Command Secondary School, Kaduna, the famous Command Secondary School, Kaduna. And I finished there. From there, I moved to University of Maiduguri, which I studied sociology. I graduated from University of Maiduguri and then did my NYSC in Abuja. And after that, I went to further my studies in University of Luton, which is now called University of Bedfordshire, England, United Kingdom. I obtained my master's degree in marketing management. And after that, I came back. I worked for a year in a place called APC. The full meaning of APC is Afri Project Consortium, which are mainly body that handles the consultation for PTF at that time. So I worked there for a year, where I met a lot of people, and then from there I came back to Minna to work again in Emirat International. After, in Emirat International, I started as a sales agent, and then I grew up, I went up to the level of managing director, which I'm still the one holding that position up till now. And I oversee some companies again in Minna here, which are Maizube Farms, and then Maizube Waters, which I'm overseeing too as the managing director.
Daga nan sai ya sami shiga kwalejin Lansdowne ta ƙasar Ingila domin samun wata daraja ta musamman wanda ta ba shi damar shiga jami'ar Lincolnshire ta birnin Hull da kuma Maizube Holdings. Shi kuma ke riƙe da Maizube Petroleum a matsayin babban darakta yanzu.
Allah ka haɗa mu da mutane, Allah ka raba mu da mutane. Wani mutum
Ya tashi, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na biyu, sauran uku, ya yi na uku, ya ƙara ne? Ya ƙara? A ya isa haka, ya isa.
I was born into the family of Alhaji Abdulsalami Abubakar, Walin Minna. I was born in Jos, Plateau State. I started my primary education in Kano State. So, but we came back to Minna. I started at Zarumai Model School, which I later moved to Hilltop Model School, Minna, from 1987 to 1992. From there, I proceeded to Federal Government College, Kwali, Abuja, for my secondary certificate, which I finished in 1997.
After my secondary school, I traveled to London for my A-levels, which took me 2 years. After my A-levels, I went to University of Lincolnshire from 2000 to 2004, where I got my certificate in business studies and accounting. After my university, I came back home and did my youth service from 2005 to 2006. And my youth service was in a bank. After my youth service, I started working with a company called Setana Energy. I worked with them for about 9 years, I think. After I started off on my own, and I also started, I moved into the family business, which part of our own family business were also into farming, which we started since 1995.
So he is that kind of person. And Alhaji Isa Abubakar, who happens to be my younger brother, is somebody that I would say is an extremely responsible individual who has a very great sense of responsibility to duties. And for that, I think having a position like his, he has fulfilled one of those criteria that you require to be a good leader. And so I believe with these qualities that they have, having this kind of positions will be very appropriately done well.
Mai martaba na Umaru Faruku sarkin Minna zaki, mai martaba na walin Minna shirin faɗa ga Umaru na walin Minna shirin faɗa ga na Wakili na tilo, na Wakili na tilo, na Abdulsalami na tilo.
So I want to, one, thank the Emir of Minna for trying to revive the Minna emirship. And I want to congratulate Wakili and Wali Karami for this honor done them.
May God help them fulfill the responsibilities that this position have imposed on them, and may God bless them.
Well, I think it's a very colorful event, full of many people obviously showing their appreciation. And it's an occasion I'm very happy to witness the Wakili and the Wali, who happen to be my uncle and my brother respectively, being turbaned. I think it's a very lovely event so far.
Mun ɗaukaka da ikon Allah, mun shahara da kera sa'a, mun tafiya da kamun kafa, mun addu'a muna ta addu'a, mun yi shiri muna godiya. Allahumma salli ala Rasulillah. Wakilin Minna, babban sahibin Minna. Ina damina, uwar albarka ya Minna. Allah ne Sa ai taka, dan matso yabe ka, ga tambura doka.
Tsauni da ba a ƙetarawa, kabo na ɗaukar talakawa, sannu madubin talakawa, mai tausayi na talakawa, Yakubu mai hali na baiwa, da kyautayi ga talakawa.
Allah shi taya ku riƙo, shi kuma sanya albarka. Allah shi muku jagora, shi kuma ƙarfafa danƙon zumunci da ƙauna da ke tsakaninku da 'yan uwanku da aminanku da kuma wannan babban gidan sarauta. A ƙarshe, mai girma gwamna, shugaban ƙasar nan a da, wato Walin Minna, uban sabon wali ƙarami, da uwar gidansa General Abdulsalam A. Abubakar, GCFR, manyan sarakuna wanda har ila yau ku ne iyayen ƙasa. Zan so cikin amincewarku in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiya ta zuwa gare ku duka, tare da duk wanda ya taho nan daga kusa ko nesa domin halartar wannan biki.
Muna fata za ku riƙa mu yadda ya kamata, yadda ya dace. Muna muku fata alheri, za mu taya ku addu'a, wanga nauyi da Allah ya dora muku ya taya ku riƙo. Muna fata kuma Allah ya sa a wanye lafiya. Wanga sarautar na Gwarawa ne ko na kowa da kowa ne? Eh? To shi ke. Mai martaba, muna godiya. Kuma a kodayaushe gwamnatin Niger ƙofar da buɗe take. A sanda duk ake ganin akwai irin taimako ko gudunmawa za mu bayar mu na ƙara ƙarfafa wanga masarauta, insha Allah ka yi shakka a zo mana, za mu iya ƙoƙarin mu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya maishe ku gidajenmu lafiya. Wanda suka zo da nesa da na kusa, Allah ya koma da ku gidajen ku lafiya.
Today, in my own opinion, they're well deserved. I have no doubt in my mind that they will contribute their quota towards the development of Minna Emirate.
Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina da Minna, uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina da Minna, uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi hakimin
Ni ban taɓa ɗaukan shi yi mugun abu ba, sai alheri. Allah shi ya albarka. Allah shi ya albarka.
Alhaji Yakubu Wakili Minna that I know, he think of others more than himself. To a time I asked him, "Do you even have time for yourself?" Because until when everyone leave him before he go to bed. Alhaji Yakubu Wakili Minna that I know, he think of others more than himself. To a time I asked him, "Do you even have time for yourself?" Because until when everyone leave him before he go to bed. Alhaji
Shi Baba Yakubu, to, saƙon da zan iya isarwa daga gare shi, mutum ne mai adalci, mai biyayya, mai ladabi ga kowa da kowa, ba gare mu ba ma da muke yin shi. A kowa da kowa, Baba Yakubu mutum ne mai adalci, mai biyayya, wanda yake mun samu tarbiyya a wurin mahaifinmu.
Minna, babban sagi mai Minna. Ina da Minna, uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar.
Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina damina uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne madafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Wakilin Minna, babban sagi ɗan Abubakar farin nera. Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina damina uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne madafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Ilahi Allah, komai muke farko mun saka. Mun ɗaukaka da ikon Allah, mun shahara da kera sa'a, mun tafiya da kamun kafa, mun addu'a muna ta addu'a, mun yi shiri muna godiya. Allahumma salli ala Rasulillah. Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina damina uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne madafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Wakilin Minna Yakubu Abubakar Minna. Babban sagi mai harka, turmi ka shanye daka, zaki ka sa ai daka, mun ɗan matso mu yabe ka, ga tambura mun doka, manya suna zancen ka, haske cikin allonka. Amma dai Alhaji, amma dai Alhaji, sauƙi cikin hangenka. Gun yafiya an san ka, tausayi da sa albarka, hakiminmu ya ɗaukaka. Abin da ka yi na kirki Alhaji ya bi ka har ƙarshen ka. Ina ma a ce mun san ka, mu ta zazzago zancen ka. Amma a sannu, amma a sannu mun zo mu ganka mu san ka. Mun ganka ga hakimai, amma adonka daban ne. Ramin kura sai ɗanta, Wakili ka cancanta. Ado an yi shi, ado an yi shi, ado cikin ƙasaita. Ga malaman, ga sarakuna da hakiman duka na yau. An ɗau ado, an ɗau ado, amma adon Wakili daban ne. Shin ko kun gano ɗawisu? Ɗawisu ya ɓace taron nan, an gama an rufe zancen nan. Duk mai ado ta
Wakili means representation. And if you look at it in a clear or in a broader mind, you will see that he represents the emir in areas where there are disputes or where the emir has a message to be delivered. And in that case, Wakilin Minna functions along that line. He has to know what are his responsibilities. And if you are able to know the challenges involved, then everything becomes simple. And more on to it, the most important factor about the whole thing is for you to be able to live with people peacefully, and therefore making it easier for them and easier for yourself.
Actually, when we were growing up, the Wakilin Minna, the first Wakilin Minna is my uncle, whose name is Alhaji Isa Jibrin. What we tend to understand at that time is like he is the representative of the emir. And in the Emirates, I feel that is the rule being given to Wakilin Minna. Wherever the emir is not around, he takes over to see that everything that has to be done are done the right way and the best way.
Wakilin Minna, Alhaji Yakubu Abubakar, who happens to be my uncle, is, I would say, a man of the people. He is someone who has time for the people around him. He has an open house or open door policy. Whenever you do go and meet him, whether he knows you or not, and you come with a problem, he has the ability to listen to you and to help out as much as he can.
And I think these are qualities that are befitting of someone that has been conferred with this title of his, because a title like that requires someone who is able to relate and to be able to relate to people and to be able to help them whenever they're in their time of need.
Eh, wannan sarauta ba ƙarya aka yi ba. Wan mahaifinmu ana kiran shi Isa Wakili. Shi ne yake da Wakilin Minna, wanda Sarki Ahmadu Bahago shi ya naɗa shi akan Wakilin Minna. Ba wai wannan Wakili ba haye ba ne, dama na gada ne. To dukka gaba ɗaya gashi za a yi naɗin su, kuma muna farin ciki, muna murna, muna jin daɗi tunda sarautarmu ta dawo gidanmu. Dama can ita na wali ma tana nan. To dama duka ajiya aka bayar. To yanzu Allah ya raya waɗanda za a ba, lokaci ya yi, kuma muna murna, muna godiya da Allah da ya kama lokacin.
I am made to comprehend that the title of Wakili Minna is a significant title. A significant title in the sense that he who is given the title has to know that it is a very big one, a one that is crowned with a mighty responsibility. Because in the absence of the emir himself, I believe he should assume the responsibility of the emir.
And for anybody to be the Wakili of an emirate is a title which, by virtue of your position in the society, you must be a contributor to the society.
Wakilin Minna mutum ne mai taimako tun yana yaron shi. Ya san ka, bai san ka ba, in ka zo neman taimako yana yi. Ba kuma kaka ce wai irin taimakon nan na wai ko haihuwa, in ya ga kana da matsala yana yi. Ya zo a Niger State ma kafin wannan position ɗin shi na wakili, in ka lura da dukka abokan shi da wanda suka tashi da shi, dukkansu babu wanda bai mai wani abin alheri ba.
He's a nice man. Yana kuma, he always smiles. Kullum yana cikin dariya. Amma mu baya mana, ban san me yasa ba, amma dai yana wa mutane dariya. He smiles a lot, actually. That's one thing I like about him. And he's very nice. He's kind. He's calm. As in, he's very calm and he's quiet. Yeah, and he is honest. He's a honest man.
He's a honest man. Wakili Minna is a honest man. He's a good husband, a good father, and a role model in the society.
Kowane lokaci ibada kake, Wakilin Minna. Gaishe ka Bilyaminu, dan gidan Annabi Yusufu kake, Wakilin Minna. In dai addu'a ne baka ja da baya, akan asalatu baka ja da baya.
Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina damina uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi, hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina damina uwar albarka Yakubu Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi, hakimin Minna. Amma Wakilin Minna Yakubu Abubakar. Wakilin Minna, babban sagi ɗan Abubakar farin nera. Wakilin Minna, babban sagi mai Minna.
At last, we can only say we really appreciate the Emir for bringing back what belonged to us.
One thing I would like to say about the Emir is that he is a patient person. He is patient and he is always tolerating a lot of things. And apart from that, he has a good counsel that always assists him in carrying out his function.
The Wakilin Minna has been in their family for a long time, but definitely, in a family, you handpick someone that can be able to carry or shoulder those, whatever you want him to, responsibility. And I'm sure His Royal Highness saw that in Baba Yakubu. And that was the reason why he picked him as the Wakilin Minna. Well, I know Wakilin Minna is equal to the task. He will not disappoint. He has been carrying those things for a long time, being a politician. So to me, it's not a new thing to him. It's something that he's used to. And I'm very sure he will not disappoint the people of Minna.
Is a trust bestowed upon them, and my prayer is that they shouldn't let not just the Emirate, but humanity down. They are role models now. They are people that we should be looking up to. We have lots of elders and lots of younger ones, and I want to believe that we should learn from them. So they should do the right things. They shouldn't let this trust down. They shouldn't fail the Emirate, fail Nigerlites. And I pray that God will see them through.
Shawaran da zan dan ba da shi don kawai ne cewa dan adam bai cika 100, amma shi Wakilin Minna mutum ne da na san ya riga ya kai 99% a cikin duk shawaran da za a ba shi a cikin ayyukan shi da yake yi. Na ɗaya, mutum ne mai taimako, mutum ne mai tausayi. Ba yanda za ka zo kusa da shi ka zo mai shi da bayani da ba zai saurare ka ba, ko yaro ne, ko yaya kake ne, ko duk wanda yake da problem ne da ana gani wani zai gan kyaman shi, amma sai dai in bai zo wajen Baba Yakubu ba. So yana da kyakkyawan zuciya da yake tare da jama'a, yanda abin da ake so ɗan adam ya yi.
His Royal Highness, I would like to thank him immensely for the opportunity that he has granted my uncle and my brother. Number one, for him to find them worthy of these positions is an honor for us to have that in our family, and we thank him really sincerely for that, because the mere fact that he has conferred it to them has shown confidence in them and their abilities.
To, Wallahi dukkansu biyu, da shi Alhaji Yakubu Wakili da Isa Abdulsalam, wallahi ba abin da zan ce masu sai dai in masu fatan alheri da fatan Allah ya ƙara masu haƙuri da ɗaukaka. Don kan in na ce maka lalle da wuya cikin yaran nan ka samu a zuri'a wani ya ce sun ɓata mashi rai, to abu ne dai mawuyaci, sai dai yadda rayuwa take, suna da ladabi da biyayya duk yadda ya kamata ƙarami ya bi na gabansa. Sun ɗauki kowa a matsayin mahaifi ko mahaifiyarsu. So
Wakili Minna Foundation is in the process of being registered, but it's based on what we have been doing to people that people felt we should have Wakili Minna Foundation. And we sat down and discussed about it, and I agreed that, okay, since there are a lot of people that are suggesting I should buy in to see that we form the Wakili Minna Foundation. Well, Wakili Academy is a football academy where I think, like I have mentioned in terms of the Wakili Foundation, we find out that a lot of youths are interested in football. So we felt, okay, what can we do again to encourage our people that are here in the emirate? Because if they don't know how to go about furthering their skills and then enhancing whatever this thing they have. So we felt we should have a Wakili Academy. And in the process of growing up, we do our little to help a few individuals to further their studies. And in doing that, whatever you do, you are assisting the emirate. And secondly, again, there is a foundation that the emirate formed some years back. And I'm a member of that foundation, which we have been attending meetings and then doing our little contribution to see that whatever we donate or whatever is being donated to the foundation is being utilized in the right way so that it can assist the people in the emirate.
Wakilin Minna, babban sagi mai Minna. Ina da Minna, uwar albarka Yakubun Minna. Allah ne ya yi ma dafi, kai ma sai kai dafi hakimin Minna.